Mijin Buzuwa, littafi na biyu da tara, wato 29. Yanzu wannan shine damar da kike da shi ki fito da miji a cikin manemanki, ki fito da na ƙwarai. Idan ba haka ba kuwa, zan yi miki abin da baki shirya ba. Kar ki kuskura daga baya ki zo ki kamin wani zancen da ba haka ba. Idan kika bar daman ki ya kubuce miki, zaki yi nadama. Gani ne a yanzu karatun nan naki bai fi saura shekara ɗaya ko kuma watanni ta gama ba. Dadi ya ce, to ku ƙarisa da ke da mijin naki, sai ki kammala a gidan mijinki, ya fiye miki mutunci da alheri. Dan ba zan saka ido ina kallon ki kina abin da kika ga dama ba, ina biye miki tana abin da ta ga dama. Don haka ne nake ta sauraron ki akan ki turo min wanda kike so, hakan ya gagara. Dadi na gamawa na miƙe na bar falon, ido na cike da hawaye, na kasa controlling ɗin kaina, na fice zuwa ɗaki na cikin wani irin yanayi, kuka na yi sosai a wannan rana. Da na koma ɗaki na, tunanin me yasa daɗi na ya sauya a cikin ƙanƙanin lokaci ne ya dame ni, wanda yasa ya damu da maganar aure bayan ya san abin da ke gabana yanzu. Zai bijiro min da wannan zance na aure. Me yasa kowa ya mayar da hankalin shi yanzu a kaina ne wai tukunna? Kaduna ban ji daɗin abin da su Yusuf suka yi mini ba. Na gudu haka ne daga can zuwa nan. Na dawo gida domin samun nutsuwa, na ƙara samun wani matsala again. Mama na ne ta shigo ɗakin da daddare lokacin 10 na dare ya gota, inda ta shigo ta same ni ina faman tunanin da yake ci na a rai. Ta ce, tashi ki ci abinci, dan na san wannan maganan da daɗin ya yi muku ne ya ke damun ki sosai, ba fasawa zai yi ba tunda kin san halin shi, don haka ya yi ma 'yan uwanki magana duka. Ke ma ki yi abin da ya kamata. Kin yi arziki da ya bar ki ma kika yi wani karatu wai shi har jami'a. To babu ƴan uwanki da suka kai hakan, ke shaida ce. Na ɗago fuska na da ke zub da hawaye na ce, mama, na san da hakan, ban yi wa daɗi na gardama ba. Yanzu ya za a yi daɗi ya mini haka? Ya tsane ni ne haka. In ba haka ba ya za a yi batun karatu na a dakatar mini akan haka? Ya san da hakan. Kin ji dai abin da daɗin ki ya faɗa miki. Abin kunya ne a gurin su yarinyar su ta daɗe har wannan lokaci ba ta yi aure ba. Ki yi shawara kuma ki gaggawan tsayar da ɗaya daga cikin maneman ki ki turo shi, in ba haka ba ya rage naki. Mama, waye zan turo? Ba ni da tsayayyen mutumin da zan ce miki gashi nan zuciyata ta aminta da shi. Mama ne ta kai dubanta daga wurin ta ce mini, ya zamo dole a maneman ki ki tsayar da mutum ɗaya tsayayye da zai aure ki, sannan kuma ke kika sani rayuwar aure abu ne wanda ya shafi rayuwar mutum na yau da kullum. Saboda haka ki nutsu ki zaɓin da ya dace da ke, kar ki zaɓen da ba haka ba ki zo kuma daga baya kina da na sani da wane kika zaɓa. Za ki yi kuskure akan haka. Idan kika ga bai miki ba tun farko ki yi bayani, ki zaɓi wadda za ki kasance da shi, ba wai wadda za ki yi zaɓen tumun dare kina tare da shi kina tunanin wani ba, a dawo ana da na sani daga baya. Domin daɗin ku baya fasa abin da ya niyyar yi a halin yanzu. Shiru ne na ce, mama, ni ban san su ba fa dukansu, kuma ba na son su ma gaskiya kenan. Ga baki ɗaya a bani lokaci zan fidda wani daga baya cikin wayannan ba dai su ba. Miƙewa ta yi ta ce, dabara ya rage saura naki, me ma me matsalan su ma da baki son su tukunna? Da sauri na ce mata, dukansu suna da mata, ni kuma ba na son mai mata. Gidan da ake tashin hankali ba zan iya kai kaina ba, bai da daɗin shiga. Don haka ba haka ba abin yake momi. Lallai kam ki bar ma wannan magana, ta ya za a yi haka? Ta ce, to Allah ya mana zaɓin alkhairi. Na ce, amin mama. Har ta juya za ta tafi ta juyo tare da faɗin, ina gani kamar dai mijin buzu wannan ne ya zo nan gida. Da sauri na ɗago na ce, mama, bar maganan nan, ai in ma shi ne ya zo lallai ko baya cikin lissafi na baki ɗaya. Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi. Abinda ta faɗa kenan ta fice daga ɗakin nan. Na bi ta da kallo na takaicin AA a raina. Wayana na jawo na kira namban shi, ya nuna mini busy yake har dare. Hakan kuwa na yi ta kiran wayan shi yana nuna mini busy, na gane ya yi blocking ɗina a wayan shi ne. Da safe bayan na yi sallah ban ƙara fita ba, ina ɗaki sai da na ji baba ya fita daga gidan. Na fito na samu abinci na ci na koma na kwanta. Yusuf na kira shi, kira biyu ya ɗaga wayan tare da sallama, muka gaisa yake tambaya ta lafiya na da na iyaye, na ce kowa lafiya. Dama yaya tambayar ka nake son yi don Allah, ina son sanin wani gaskiya ne, ku ne kuka zo gidanmu wurin iyayena ko kuma wasu? Sai da ya ɗan yi jimi ce, Khadija, mu ne muka zo neman izini gurin su, kuma mun ji daɗin yadda suka karɓe mu hannu bibbiyu. Har a wannan lokacin za mu dawo ne ba da daɗewa ba.
Na katse shi da faɗin, "Wallahi yayana, ban ji daɗin hakan ba. Me yasa za ku min haka? Khadija, kin tsaya kin ki ki tsaya mu fahimci juna da ke da AA, ku fahimci juna a kai ga matsayar manya na magana." Kashe wayana ne saboda raina da yake ɓaci. Lokaci ɗaya na kashe wayan baki ɗaya saboda na san zai iya kira na again. A lokacin ne nadama da dana sani suka zo mini, na fuskanci kuskuren da na tafka. Dama an ce mini ni wawuya ne in raina ya ɓaci ina abin da ba shi ba. A yanzu ne kuma na fahimci na yi abin da bai dace ba, na faɗa ma AA maganganun da ba haka ba. Da na bi shawarin da aka bani, na tsaya na yi tunani, mun fahimci juna, da ya fiye mini, da abin bai kai mu ga haka ba don neman mafita. Sai dai da ƙyar mama ta samu na sake na rage damuwa da ke raina, nake zuwa gidan Anti Suwaiba, inda na je na gaishe ta. Sai dab da magariba na dawo gida. Bayan kwana 2 na kunna wayana, Maryam ne ta kira ni, inda na faɗa mata halin da nake ciki sosai. Bayan da ta gama saurare na ta ce, "Dama na san AA ba ƙyale ke ba, akwai abin da ya shirya miki ne. Yanzu kuwa ke kika jawo kanki. Shawaran da kika yanke wanne ne?" Ban kai ga yanke shawara ba, sai dai mama ta bani shawara yadda siya Amina suka bani shawara na tsaye da wani a matsayin wanda zan aura shine daidai. Abin da ban sani ba shine a kansu ɗaya da su AA, don haka ba yadda za a yi, sun riga sun gama magana. Ta labarta ma Maryam abin da suka yi. Kwana 2 da maganan mu da Maryam, ina ɗaki ina bacci, wayana na ji yana ƙara. Ban ɗauka ba, na ji muryar ya Amina inda ta shigo gida. Da mamaki na buɗe idona nake kallon ta. Miƙewa na yi daga kwance, na yunkura na tashi tare da faɗin, "Ya Amina, tafiya babu sanarwa?" Sai wallahi durowa na yi domin na zo na san abin da ke faruwa. Ni dai ban san dalilin zuwanta ba. Inda ta shigo mini muka gaisa na tashi. Washe gari muka gyara ko ina na gida. Fita ta yi zuwa gidan su Yasuwa ba za ta je ta ganta ba, za ta dawo jima ba za ta dawo. Bayan ta dawo ba da jima ba, washe gari kuwa ya sa ni ɗin ma nake tambayanta, baƙi za mu yi ne na ga ake ta gyara tare da ƴan uwanmu da suke zuwa? Ban samu ƙwararren amsa daga gare ta ba, don haka ne ma sai na share zancen na ci gaba da harkan gabana. Wasu abu ne kawai, motoci ne suka faka a ƙofan gidanmu kafin bakin su fara shigowa. Na ga an shigo da akwatuna, suna ta shigo da akwatuna manya, inda kaina ya yi mugun kullewa, ban san me ke tafiya ba. Hayaniyar mutane da na ji a tsakiyar gidanmu ne yasa na tashi nake leke domin ganin su waye. Momi ce na fara tozali da ita, sai wasu mutane guda biyu da ban san su ba, sai kuma Fauziya da kuma ƙannen Fauziya da Binta da Zainab, ƙannen AA da suke tare da wasu mata biyu daga cikin danginsu da ban san su ba. Gabana ne yanke wani mugun faɗuwa, na ga wani duhu yana neman rufe min ido. Baya baya ne zan faɗi. Na dafe kaina na samu na zauna bakin gadona da ƙyar. Suka shige falon gidanmu inda aka sauke su. Bayan gabatar musu da abinci da na ɗan sha ne, bayan an gama gida ya kaure da bayani, babu wanda ya koma ta kaina daga cikinsu. Bacci ne da tunani duka ya ɗauke ni a wannan lokaci. Ni dai ban san mene halin da nake ciki ba. Farkawa kawai ne na ganni a kusa da mamata tana zaune tare da faɗin, "Kin tashi?" Da ido na bita ba tare da na iya mata magana ba. Ashe wai su ma na yi ba tare da na sani ba. Tashi ki sha na haɗa miki magani domin kar ya huce. Da sauri kuwa ba yadda zan iya, sarakunanki za su shigo su duba ki yanzu. Tana faɗan haka ba tare da ta jira mai zance ba ta fice. Na bita da ido. Ya so ba ne ta shigo ɗakin tare da cewa, "Khadija, sannu. Akan wannan abin ne kike tada hankalinki har da wani suma? Kai, kayan nan sun yi kyau ba kaɗan kaɗan ba. Zan ɗauke in adana miki su don kar a ɗauke miki. Ga su nan za su shigo duba ki, sai ki shirya." Ya so ba, don Allah kada su shigo ɗakin nan, ba na buƙatar ganin su, ba zan iya ba, ba zan so su ganni a haka ba, kawai su tafi abin su. Kuma a gaya musu su tafi da tarkacen kayansu. A daidai lokacin da momi ta shigo ɗakin da sallama, na yunƙura domin na tashi daga inda nake saboda dogon rigan da na sa a jikina. Kaina babu kitso, gashina ya zubo har gadon bayana. Wani irin yanayi ne ya faɗo mini a raina. Haba Khadija, kwantar da hankalinki mana. Idan kika nutsu akan wannan zancen ba sai kin tada hankalinki ba. Ba mu zo da tsanani ko damuwa ba fa. Gyara kayanka ba zai zamo sauƙe mu raba ba. Mu ba masu cutar da ke ba ne, ki sani ba masu cutan ki ba ne Khadija, mu masoyanki ne. Don haka kuma muna masu ƙara baki haƙuri akan abin da yake faruwa, wannan daga yayunki ne.
Na san baban gida bai kyauta miki ba tunda bai nemi so daga gare ki ba ya sa muka kwaso jiki zuwa nan gidan ba tare da sanin ki ba, don haka ki yi haƙuri da abin da ya faru, kuma haka zalika ke kika jawa kanki. Ki nutsu, kada wannan zance ya tada hankalinki ko ya koma kunnen mutanen da ba su so haka ba har su fahimci abin da ke faruwa. Idan Hajiya Mama ta ji yadda take son abin nan a ranta ba za ta ji daɗi ba. Fadawa jikin Momi ne tare da faɗin, ki taimake ni a janye wannan ƙudurin, ya janye ƙudurin shi a kaina, ba so na yake ba. Ya faɗa mini ya yi hakan ne don kawai ya ƙwatar muku, wai don kawai ya kwantar muku da hankalinku. Na sani tunda shi namiji ne kuma ya iya daurewa ba tare da yana son ki ba, ke mace me zai hana ba za ki daure ba? Ki nuna masa ke ɗin kin fito daga gidan tarbiyya kuma ke ɗin ya ce mai biyayya ga iyayenta. Momi, ba zan iya ba, ba zan iya ba wallahi. Eh, mugu ne ba kaɗan ba. Babu komai a gidan shi sai tarin fitina da baƙin ciki. Kun san da haka fa Momi, me zai sa ku saka ni a cikin baƙin ciki a halin da ba zan iya ba bayan kun sani? Na san da duk wannan Khadija, na san komai da kike tunani akan baban gida. Sai dai akwai abu ɗaya da baki sani ba wadda kike tunani. Insha Allahu haka ba zai faru ba. Kar ki tada hankali. Sanin kanki ne fa. Kuma ke ma sanin da ne ke ɗin jarumar mace ce, zaki iya tsayuwa ki kwata ma kanki yanci a gurin koma waye, bare kuma Nafisa da ake tunani wai ta mallake shi da dai sauransu. Momi, ba zan iya ba ne dai, ku raba ni da shi. Wallahi ba na son shi. Akwai wadda nake so. Ki tashi ki shirya sai ku gaisa da mutane ba, daga baya za mu yi waya. Idan na koma gida za mu yi waya. Da wannan magana na Momi na ji ƙarfin jikina, da ƙwarin gwiwa na tashi na kimtsa jikina, leshi na saka saboda kayan da ke jikina na ɗaura a baya a kai tare da ɗaura gilan a bayan a kaina. Da jagorancin ya Amina da Anti Suwaiba muka je falo inda suke zaune. Sun saki jiki kamar 'yan gida, babu wani takura a tare da su ko damuwa. Ina shiga na ji mata ɗaya da ban sanin ba ta ce, masha Allah, wannan ita ma kamar buzuwan ne. Lallai kam na yarda da zaɓin ɗan nan nawa, lallai ya iya zaɓe, bai yi zaɓen tumun dare ba. Tamkar a kaina. Kaina na ƙasa, na durƙusa har ƙasa gefen kujera na gaida su. Ɗaya ta ce, a gaskiya da alama yanzu kan baban gida ya kai ga matan nunawa, babu laifi, ya kai ga matan nunawa sa'a, ga kyau ga tarbiyya haɗi da nutsuwa, masha Allahu barakallah. Allah ya sa mu ce gwamma da aka yi. Anti Fauziya ta ce daga inda take zaune, ɗago kai mana mu yi mata hoto nuna wa hajiyanmu zaɓen ɗanta. Ƙara ƙasa nai da kaina ina noƙewa cikin raina na ce mata shi yana can inda yake abin shi ba tare da ya damu ba, kuna ta wani maganan ku. Nan dai ko suka yi ta magana ina doke da kaina, Momi ne ta sa su suka ɗaga kaina tare da faɗin, ku bar ta mana. Da ƙyar dai suka yi abin da suke so, kar ku dame ta. Jan hannuna ta yi muka fice daga falon ɗin, ina rungume a jikinta. Kin gani ko kowa na farin ciki da shigowar ki rayuwar baban gida. Ke alheri ne a gare shi, haka zalika shi ma alheri ne a gare ki. Sai da ta maida ni ɗakina ta zaunar da ni tare da kwantar min da hankali akan abubuwan da suke hangowa na alheri a zamana da shi. Za mu dinga waya da ke, zan sanar da ke abin da ya kamata ki riƙa yi, ki daure, wadda ba za ki fahimci hakan ba sai nan gaba. Idan kina da wani matsalan da baki gane ba ki bugo ki tambayan, a shirye nake a kowane lokaci na miki bayani in fidda ke duhu. Ke dai ki riƙe addu'a kawai, domin shi ne makamin mumini. A sanye na ce, Momi na gode, zan kira ki. In ta ce shi kenan, haka nake son zai ɗiyata. Komai zai zo da sauƙi da yardan Allah. 4:30 suka kama hanyar komawa Abuja tare da bar mana tarin kayan da suka zo da shi, wai sun gani suna so. Haka zalika Daɗi inda ya zo a wannan a ranar ya saka musu rana, ya zo tsayar da lokacin biki tare da komai da komai na yan uwan shi. Ban fita ba don haka ba tare da wani ɓata lokaci ba suka zo suka duba komai. Na ji dai mutane na shigowa suna ta yabawa, yan uwa da abokan arziki, wai na yi dace da miji na gwada matsara, babu wadda ya mini tunanin halin da zan kasance a cikin gidan shi. Idanunsu ya rufe, mahaifiyata ce kaɗai take jimamin halin da nake ciki. Ina mamakin yadda na san daɗin mu ba mai kwaɗayi ba ne, amma kuma ya saurin amincewa da AA lokaci guda. Wannan dalili yasa nake gani kamar bai binciki komai akan AA ba ne yake son cusa ni a gidan shi. Iyakana da su ido, banda mama da ƴan uwanta, yayin da wasu ƴan uwanta ma suna gwada min kulawa da so ne kawai dai saboda na san dai suna so na. Har Maryam da na san ta zo don ni ɗin ma ban yarda da ita ba, saboda a halin yanzu Mugun haushinta nake ji, domin kuwa ita ko bata damu ba, sai aiwatar da sha'anin biki da ya kama gadan-gadan kawai suke hankali kwance. Duk shirin biki da ake kan yi dai abin da ba a cewa komai, ni dai da su iyaka na ido. Suna ta shiryawa, ina ɗaki a kwance ina ta tunani, na sa earpiece a kunne na ina sauraron kira'an Malam Ahmad Suleiman Kano. Mama ne ko ta shigo ɗakin mu, gani na da ta yi a kwance ne yasa da earpiece ɗin a kunne na ina ƙoƙarin tashi zaune ta ce, "My daughter, tashi ki shirya ki raka ni unguwa, ba nisa za mu yi ba, nan za ki raka ni ne." Babu musu na tashi na shirya, na sa dogon, ba dogon shiri ne ba, na shirya muka fito. Ita da ƙawarta ne a mota, haka muka shiga. Ina baya, ni dai da ido kawai nake binta. Mamata ne kenan, wayayyar mace ce, nurse ce a asibitin IBB Hospital Minna, nan take aiki. Tun da na zauna na kau da kaina gefe ina kallon hanya, ban bi ta kansu ba. Na ji ƙawarta tana faɗin, "Ɗiyata, an ce kishiyarki buzuwa ce ko?" Ban taɓa ji ba sai da mamata ne ta ce, "Khadija, baki ji ba ne?" Na waigo da sauri ina ajiyar zuciya. Maimaita magananta ta sake ta ce, "Wai akwai aiki za a gabanki, domin buzayen nan shegu ne na ƙarshe, akwai su da shiri da sihiri ba kaɗan ba, wadda su kaɗai suka san abin da suke yi wa maza, sai ki ga namiji ya mutu a kansu." Mamata ne ta ce, "Abin da yake bani tsoro kenan, Allah da ya tsare mijin yayana, kamar wadda ba bai so yar shi ka ɗauki ɗiyarka ka miƙa a wannan gidan." Wallahi ban ji abin a wani yanayi ba, Mairo kenan, ba dan na san halin shi ba da sai na ce kuɗi ya bi, amma na san ba haka ba ne, mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, ba kuɗi ya bi ba. Mairo ta ɗan kaɗa kai ta ce, "Allah sarki, ita ɗin ma kaɗan, ba yarda zan yi da hakan ba, dan dai na san kawai na san halinta ne, kuma tana da kyau, ko ma menene dai za mu san yadda za mu ki riƙe ibadanki, idan kika riƙe Allah da manzansa, insha Allahu babu abin da za ta miki, komai zai zo miki a daidai, kuma ki ji tsoron Allah ko kaɗan, kar ki ji tsoronta ko kaɗan, kar ki kuskura ki ji tsoronta. Duk barazanar da za ta yi miki da cika baki, na san za ta yi fiye da haka, domin na taɓa ganin matsalolin buzaye, za ta miki fiye da haka. Don haka abin da zan gaya miki shine ki yi ƙoƙari in ki dage ki wuce daga sharrinta da kuma kaidinta, don sun iya mugu mugun tuggu da kaidi da sharri, ga su da shegen iyaye, suna yin fiye da haka da kike gani, don ko girki ba su iya ba, na gaya miki, iya abincinsu ma idan suka yi maka ba shegen daɗi ba ne, ga su da shegen jaraban tsiya, ba abinci ba, ba waye ba, in gaya miki idan kika gan su nan neman sadaka ne fa, kina ji ana ce sadaka yalla, ba wani abu suke da shi ba. Suna da aure za su biyo wasu mazajen har wani wurin domin su tafi. Suna da aure a ƙasashen su can Nijar, za su bari su shigo Najeriya su ƙara wani aure. Suna da shaye-shayen tsiya, suna da asiri da tsafi kamar na hauka. Mamata ne ta ce, "Ɗiyata, da Allah ta dogara, don haka shi zai kare mana ita duk inda ta shiga, ki kwantar da hankalinki," in ji Anti Mairo. "Amma idan an ce kana da kyau dai, duk da haka ai an ce ka ƙara da wanka." Mamata ne ta ce, "Hakan yasa kika ga na ɗauko ta, domin ba za mu yi abin da ba haka ba. In kina ji my daughter, ban ce ki ji tsoronta ba, kuma kar ki rage mata, haka zalika kar ki sassauta mata ko kaɗan. Kar ki bari tsoronta ko kaɗan ya shiga ranki, kar ki bari su fahimci haka, domin da zaran idan har kika yi haka za su rena ki, don da lokaci ɗaya suke haka. Don Allah ki yi amfani da ilimin da Allah ya baki, ki je ki yi abin da ya kamata, kar ki yi kishi irin na hauka. Kishin da za ki yi da su cikin ruwan sanyi ake gana musu azaba, yadda za ki ganar da ita har ta fahimci rayuwa, yadda za ta tabbatar ke ɗin ba kan wallasa ba ce. Amma in kika yi shirme sai ta wuce ta kanki, za ki ga ta yi saurin karaya tare da faɗin wai shige-shige kike yi da sauransu. In ba haka ba, in ba kina shige-shige gidan bokaye ba, ba za ki yi haka ba. To ki daure ki wa mijinki biyayya domin ki kamo kan mijinki tukun. Abu na farko da za ki yi kenan don samun zaman lafiyanki. Idan kika samu kanshi, to a hankali za ki yaƙe ta ta ƙarƙashin ƙasa. Kin san yaƙi ɗan zamba ne. Kafin ki jajirce wurin tsafta da gyaran jiki, ki yi ƙoƙari ki saka kayan da kika san zai ɗauki hankalin mijinki. Ki yi ƙoƙari ki zamo mace mai ɗaukar kwalliya da ɗaukan wanka, mai ɗaukan ido da hankalin mijinta, za ki ga ya dawo gare ki. Haka zalika girki, Girki da kika gan shi nan abu ne da yake mugun ɗaukan hankalin namiji. Don haka ki yi ƙoƙarin haɗa masa abin karyawa kafin ya kai ga haka. Lokacin abincin rana idan yana dawowa, ki yi ƙoƙari ya zamo ready. Abincin dare ya zamo yana nan a daidai. Kada ki yadda ƙamshi ya bar jikinki, koyaushe ki kasance cikin kayan ƙamshi. Don haka kar ki sakaci da wannan. Kalamai masu daɗi za ki rinƙa yi masa. Duk abin da zai zo daga bakinki, kar ki ya kasance abu ne mara daɗi da zai baƙanta ran mijinki. Idan kika yi haka za ki ji daɗi. Haka zalika ki kiyaye da kyau, kuma kar ki yadda ki zamo karuwan gida a wurin mai gidanki da kyau. Ki kula da kyau da duk abin da ya kamata. A ɓangaren ‘yan uwansa, danginsa, iyayensa, ki nuna masa kin fi son su. Kar ki yadda a samu matsala tsakaninki da ‘yan uwansa. Ko da babu jituwa tsakani, in kika musu ba zai ji daɗi ba. A haka suka ci gaba da yi mini huɗu ba iri-iri, wasu ban ma san me maganar ke nufi ba. Ni dai na ga mota ta tsaya, irin gidan nan ne na laka na ƙauye mai ƙofofi guda uku, ga rumbu a tsakiyar gidan. Matan gidan ne suka shigo suka taro mu tare da gaida mu cikin harshen yaren Nufe. Anti Mairo ne ta amsa musu. Sai da muka huta kaɗan matan gidan ta da muka zo wurinta muka yi ɗaki. Ni dai kawai ina ganin gidan laka ne. Sai da aka gama, wani dattijo ne mai farin gemu a zaune kan wani buzu. Ga tarin littattafai na addini a gefen shiga, uban tasbaha ƙato a hannun shi, sai ƙamshin turare ɗakin ke tashi. Ga hoton Inyas a gefe an manna ta kowane shashi a jikin bangon ɗin dukansu. Nan muka zauna, ya gama dube-duben shi, ya shafi wurin, sannan ya juyo gare mu tare da faɗin sannunku da zuwa. Sun gaisa da Anti Mairo, inda ta gyara zama ta ce, yarinyar ƙawata za ta yi aure, shine muka zo wurinka idan da wani matsala. Sai za ta ci gaba ya ɗaga mata hannu ya ce ba ta da wani matsala da kuke tunani. Na ga mijin da za ta aura kuma yana son ta sosai har zuciyan shi, ba kaɗan kaɗan ba. Akwai alkhairi ba kaɗan ba tsakaninsu, za su hayayyafa shi da ita. Kun ga matsala ya riga ya ƙare, babu matsalan komai. Da sauri na ɗago kaina na kalli mamata ne, muka haɗa ido ta ce, akwai wani abin da za a taimaka mata da shi ne ko da addu'a dai da makamantansu? Ɗan guntun murmushi mutumin ya ce akwai matsala sosai saboda kishiyarta bozuwa ce, tana shige-shige ta bin bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bori. Haka ne, to akwai abu ɗaya da zan iya baku, shine nan gaba kada ku ɓata kuɗinku a banza. Idan kuka ce za ku kashe kuɗinku zuwa wurin wasu, to wahalar banza za ku yi. Yarinyanku tana da tsarin Allah a jikinta wadda babu abin da zai iya cutar da ita. Duk abin da kuka ga ya same ta to yana cikin hukuncin ƙaddaranta tun fil azal, tun lauhul mahfuz. Haka zalika aljanunta suna da ƙarfi, kuma aljanun da suke jikinta musulmai ne. Babu wani abin cutar wanda zai iya shiga jikinta ya cutar da ita. Da taimakon Allah za a yi auren lafiya kuma za su zauna. Wannan buzuwan ba abin da za ta iya. A halin yanzu da an mata labarinta, da an manta da labarinta, don dai kawai babu yadda za ta iya da ita ne, amma da ta jima da mutuwa ko haukacewa. Mamata ne ta fara faɗin, malam da an taimaka mata dai da wani abun, ba za ku yarda da abin da na faɗa muku ba kenan. Tunda kun matsa a bata taimako, ba abin da za a yi fa. Na gaya muku iya gaskiya. Nan ya yunkura ya ɗauko wani jakan shi daga gefe ya ce, to ina so ku kula, ku dinga haƙuri koyaushe, haƙuri shine akan gaba akan kowane irin al'amari. Na yi magana a sanye na ji malam ya ce, kada ki kuskura ki yi wani sharri, kada ki kuskura ki yi ma wani sharri a rayuwa ko ƙazafi, haka kuma wanda ya miki sharri shi ma zai girbi abin da ya yi da kansa. Ki ƙyale shi, zai girba. Wani ɗan ƙyalle ya ciro daga ciki, ya ɗebo garin magani ɗan kaɗan tare da faɗin, wannan ki saka shi a cikin ruwa idan kun koma gida yau da gobe zan rubuta miki rubutu ki shanye shi a nan garin, shi kuma ɗayan da za ki shanye a nan gurin da kuke ne. Nan take ya fara rubutu, ya gama rubutu ya bani na shanye tare da tsare ni da ido ya ce, to shafa wannan kuma a fiskanki. Na shafa a fiskana. To Allah ya kare, Allah zai tsare ki duk inda kike. Su mamata ne suka masa godiya tare da farin cikin haka, suka balle jaka suka ciro da kuɗi. Da sauri ya girgiza kai tare da faɗin, bana karɓan komai, na mata ne don Allah. Anti Mairo ta buɗe jaka ta fito da kullin Goro manya-manya ta ajiye mishi. Ya ce, "Ayya, to kin ga 'yar gida kenan, ta san abin da nake buƙata fiye da kuɗi a rayuwa. Idan ka ban goro ka gama min komai." Jikina babu ƙarfi na fito na tsaya a jikin mota yayin da ta zo ta buɗe motar. Ina tunanin duniya tare da bin garin da kallo. Mamakin duniya ne ya ishe ni. Na ce, "Kai, lallai duniya da faɗi yake. Ban taɓa zuwa wannan garin ba lafai lafai sai a wannan karo, dalilin auren da ya kawo ni garin ɗin da muka iso Mina da la'asar. A wannan lokaci na shigo gidanmu, wurin ɗakin mamana na je na kwanta yayin da suka shigo ciki, su ma a gajiye suka zauna. Ruwa da abinci mama ta kawo mana. Na miƙe don yin alwala don gabatar da sallah. Anti Mairo ta dube ni ta ce, "Ke kuma ba za ki zauna ki ci abinci ba?" Na ƙoshi, abinda na ce da su kenan can ƙasan maƙoshi na. Gara ma ki ci abinci ki je gidan angonki da ƙarfi. Wai kun fara bata abin gyara ne ma ko kuma yaya? Ban samu zama ba, yau nake so domin mu yi hakan ɗin. Ba tare da wani abu ba. Mun gaji ne da mun yi hakan ɗin kuma shine baki turo abin da ya kamata mun yi komai ba. Bayan sun huta ne sun yi wa mama bayanin komai, nan ne hankalin mama ya kwanta, ta ci gaba da walwalan da ke fuskanta ta dawo daidai. Wannan takaitacce kenan. A gefen Nafisa kuwa, tun da ya haura sama bata ƙara bi ta kanshi ba, ko rintsawa bata yi ba a rana. Ta tsani Yusuf da iyayen saman domin tana ganin su suka saka shi wannan aure, bayan kanshi bane. Maganan wata daga cikin ƙawarta ne ya tsaya mata a rai da take cewa ‘yar Mina ne, waɗannan gogaggun mata ne su ma, kuma daga gansu nan sun iya mugun tsafi, haka zalika kuma mafi yawancin su mayu ne. Ga su da kyan tsiya kamar su suka yi kansu, ga ilimi da jin kai, sai kin yi aiki babba gaskiya, amma fa ba sai kin nutsu, don in ba haka ba matsala ne babba. Don haka sai su zo su muke karab ɗaya zaki ma shegiya wa ya aiko ta cikin mu. Ba a san samun raguwa a kishiya yanzu. Ire-iren maganganun nan ne da take ta tunawa har gari ya waye. Tun da safe gidan nan bata ko rintsa ba, tana ta bin kan mutan gidan don ba ta da lokacin shi yanzu. Kallon mayaudari ma take mishi, inda ta gama karamniyanta da take sanye ta shige da ta shige mata kawar da yarinyar da ta shige mata hanci take sanyi. Hanya suka ɗauka sai garin Maiduguri su uku. Sun sha tafiya kafin su isa Maiduguri, inda ta yi bayani ga wadda suke gaban shi. Ya gama dubawa mutumin ya ce, "Zan miki aiki akan kuɗi masu yawa." Suka yi sharaɗin kuɗi, ta yarda, ya ba su abin da zai ba su, suka kamo hanya inda ya musu alkawari ba za ta shiga gidan ba, ko ta shiga ma babu zaman lafiya. Suna hanya ta ajiye madan ta ce, "Dama na sani akwai abin da yarinyar nan ta taka, muna kwance muna nan muna abin da ba shi ba. Jin irin kuɗin da muke narkawa akan wannan mutumin, amma wai a ce yau shi ne ya yi mana abin da ba haka ba." Nafisa ta ja tsaki ta ce, "Kin san kullum ba kullum ake kwana a gado ba, su ma na san ba don sun iya asiri ba da ba wane su wane Samad. Kin san fa mutanen Naija su ma akwai su da maganin tsiya ba kaɗan ba, ga su da mugayen mugayen bokaye da kuma kuɗi wajen kashe kuɗi don biyan buƙatan su bai dame su ba. Ki bar su kawai madam, wasa suke da ni wallahi, ba su san ko a cikin buzayen ma wasu su buzayen suna suka tara. Yanzu dai in samu na samu na karya asirin da suka masa tukun ya koma kansu. Babu kyau, yar iska kawai, babu wadda ta isa ta auri mijina ina kallonta. Ni kishiya ai ko a lahira ba in ba dole ba ba na son ta, balle ta nan duniya. Ba zan yadda ina kallo wata ta zo shimfiɗa ta haɗa shimfiɗa da mijina ina kallo tana lasar min zuman mijina ba. Wannan kayan nawa ne kaɗai ne, babu wata 'yar iskan da ta isa ta zo wannan wurin. Ko Fati kullum shine baƙin ciki na da ita ba, ga ta nan kamar mayya." Dariya madan ta yi ta ce, "Nafisa, baki da kyau ke wallahi. Na rasa me ke damun ki da kike tsanar wannan yarinya, wai ta lasa zumar bindinki." Ta ce, "Bari dai madan, ina baƙin ciki da hakan wallahi, ya fi komai ƙona mini rai a rayuwa." Tun da AA ya farka daga bacci bai ji ɗuriyanta ba, abu ya san fushi take, don haka ya ƙyale ta. Sai da Yusuf ya kira shi ya shaida masa gashi a waje, inda ya fito ya same shi a waje. Sun gaisa ne suka fara shawaranta inda za su fara gyara. Ya ce, "Ka san yanzu sama kusa da ɗakina nake buƙata Nafisa ta koma, ita kuma ina so ka san idan a ƙasan nan za a gyara mata." Wani kallo Yusuf ya jefe shi da shi ya ce, "Kana adalci kuwa?
Tun yanzu kake magana rashin adalci a nan? Ya dace a ce kai haka? Kaga kenan ya dace a ce kuna sama kai da Nafisa, ita kuma Khadija na ƙasa? Babu adalci a nan. To me kake so na yi kenan yanzu? Me ka ɗauki haka? Kana tunanin hakan yayi kuwa akan zaman da diyarsu za ta yi a gidan in kai haka? Ya ce a'a, kai matsalar ka fa kenan. To menene a ciki da har za ka yi wannan magana? Ya ce shi kenan a gidan. Ya ce look, idan za ka gyara halayyarka ka gyara. Wannan halayya da Nafisa ta koya maka ba komai ba ne, don haka kar ka yi abin da ba shi ba, ka gyara. Don Allah ya isa. Yanzu ya kake so a yi? Ce gaba ɗayansu ka gyara musu ɗakin su a sama, ko kuma dukansu ka dawo musu da nasu ƙasa, kai naka ya kasance a sama, tunda akwai ɗakuna isassu a saman, babu komai a ciki. Ok, dama ni fitinan Nafisa ne ya ishe ni, na san ko a nan ɗin ma sai mun taɓa fitinan ɗin, don ƴan uwanta ne kawai a wurin. Ya ce shikenan. Yusuf ya ce ƴan uwanta nan a ɗakin ba ɗakin ƴan uwanta ba ne, idan za su zauna ita ina za ta zauna? Idan ta ga za ta iya zama da su shikenan, in ba za ta iya zama da su ba dole ne a san me za a yi. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta cikin littafin Mijin Buzuwa na 2 da 9. Mu garzaya zuwa littafi na 30 domin jin yadda za ta kaya. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.